Rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na gabatarwa daga wannan tasha tamu mai albarka ta Zamfarawa Tech. Kamar yadda kuke gani, ga fuskan waya na nan, daga ƙasa za ku ga application ɗin da aka rubuta ma PixelLab. Sai mu zo mu shiga haka PixelLab, wanda za mu fara yin aiki da ita insha Allah. Ga ta nan, sai mu shiga kamar haka. Idan muka shiga, za ta kawo mu wuri kamar haka. Idan ya buɗe, ga fuskan abun nan ɗinmu kenan, fuskan da za ta kawo ka kenan idan ka buɗe. Yawwa, wannan gashi inda aka sa default, ga my project. My project, idan ka fara aiki ne sai kai saving ɗin shi as my project, as project. To idan ka zo nan da ka danna, zai baka project ɗin da kake yi, ga su nan. Idan kuma baka fara ba, baka fara yin aiki ba, to ba zai ka ga wannan project ɗin ba. Sai wannan gurin na biyu, gashi nan inda aka sa default background ne, ya danganta da background ɗin da kake so ka saka. Duka idan ka jawo su za ka gane su. Yanzu ga wannan, ga wannan, shi ma wannan gashi kamar haka. To ya danganta daga background ɗin da kake so ka saka. Shi wannan background ɗin amfanin shi, misali yanzu kamar mun saka wannan, sai muka ce muna so kuma mu saka mashi kala. Ba mu son wannan kalan, misali blue, sai mu zo daidai nan kusa ga daga hannun dama ƙasa na kusa ga na ƙarshe, gashi nan, sai mu danna haka, ga nan inda blue ɗin nan ya hau. Sai mu zo nan ƙarshen hannun hagu, sai mu shiga, sai mu zaɓi kalan da muke so. Idan muka zaɓi kalan da muke so, zai fito ne da wannan tsarin da muka sa shi na wancan abun nan ɗin. Wannan kalan bai fito ba sosai. Misali bari ku gani. Bari mu canza wani abun nan, kamar mu sa wannan. To bari ku gani. Misali sai mu dawo nan, sai mu shiga wurin colour ɗin. Idan muka sa fari, za ku ga wannan layi layin ya fito, gashi nan. To haka tsarin wancan background ɗin yake da kuma wannan colour ɗin. Idan kuma daga gallery kake so ka sa abin nan, misali kake so ka sa background ɗinka, misali kana da wani aiki da za ka yi, kana so ka sanyo shi daga cikin abun nan, kana so ya mamaye wurin gaba ɗaya, ya mamaye fuskar abun gaba ɗaya, sai ka shiga nan inda aka sa from gallery. Da ka shiga from gallery, zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, za ka ga duka ga abun da kake so ka saka nan, abun da kake so ka yi aiki da shi ya duka za ka gane shi insha Allah. Misali ace muna so mu yi aiki da wannan, misali wannan hoton, misali haka. Ace muna so mu yi aiki da shi a matsayin background ɗinmu, sai mu saka. Kun gani? Za ku ga ya hau lafiya lau, gashi nan ya hau. Gashi nan ya hau kuma tare da wannan hoton da wannan abun nan ɗin da muka saka. Idan kuma muka dawo muka sa misali mai empty haka, misali mu sa mai empty, to idan muka dawo muka sa kala, muka sa colour, shi ma za ku ga ya fita plain. Za ku ga ya fita flat, babu wannan zane-zanen. To amfanin wannan kenan. Amfanin wa'annan abubuwan ga su nan kenan. Duka wannan kowanne yana da tsarin shi. To wannan kenan. Sai wannan kuma inda alamar A ɗin nan, wato text kenan. Shi text amfanin shi wuri ne na rubutu. Misali ko da za ka buɗe, za ka gan shi da wannan abun. Misali sai ka zo ka danna edit, misali sai ka rubuta abin da kake so. Misali mu ce muna so mu sa, misali mun ce muna so mu sa Zamfarawa, misali Zamfarawa Tech misali, sai mu ce okay. Kun ga za ku ga kamar babu rubutu, amma dai ga column nan ya hita da abun nan. To sai mu zo nan inda aka sa colour, sai mu sa mashi colour. Kun gani ko? Gashi nan ya fita da colour ɗin shi. To wannan kenan. Wannan kenan game da wannan edit text. Idan muka saki kuma, za ku ga ya ɓace. Idan kuma muna so mu sa wani, za mu danna wannan alamar ta plus ɗin, ga ta nan da text ƙasa, sai mu sa rubutun kenan. To idan kuma shi muke so mu editing, sai mu danna kan shi. Idan muka danna kan shi, za mu ga akwai delete don gogewa, mu goge gaba ɗaya. Ga kuma copy nan. Idan muka yi copy, za ku ga ya zama biyu, gashi nan. To shi kuma wannan amfanin shi, misali bari mu maida wannan ja. Misali mu maida wannan ja, ku gani. Misali kun ga wannan ai shi ne gaba ko?
Gashi nan shine a gaba. To idan muna so ya koma baya shi kuma, misali muna so ya koma bayan shi, sai mu danna wannan. Za ku ga ya koma baya. Misali za ku ga gashi nan ya koma baya. Idan muna so ya koma gaba kuma sai mu danna front to front. Za mu ga gashi nan ya dawo shine gaba. Kun gani ko? Ana gani ko? Idan zai koma baya kuma sai mu danna to back. Za ku ga wannan ya dawo gaba. To haka wannan shine amfanin wa'innan. To sai kuma wannan position shi kuma. Shi kuma position idan ka ja haka misali zai ta tafiya ga wannan, ga matafiyar gaba, ga ta baya misali wurin tafiyarwa, ga ta sama misali, ga ta ƙasa. Shi kuma wannan dogon layin idan ka ja shi ka rage shi haka zai rage maka yawan tafiyan ne. Kun gani? Gashi ina daddannawa amma yana ɗan zuwa sama kaɗan kaɗan. Idan kuma na ja haka na abun nan, idan na danna zai tafi da sauri. To shine amfanin wannan abun nan ɗin kenan, wannan abun nan, wannan position ɗin. Shi kuma wannan relative position zai daidaita maka a tsakiya ne. Misali kamar wannan muna so ya daidaita tsakiya sai mu danna wannan, gashi nan na tsakiya, gashi ya daidaita mana. Idan muna so ya dawo kuma tsakiya ta kwance misali sai mu danna wannan. Kun gani? Zai kawo mana shi tsakiyar screen ɗin mu ya ajiye mana. Wannan kuma da suke gefe hauna da dama da kuma sama da ƙasa su kuma ya danganta. Za ka jajjefa shi inda kake so. Kun gani? Idan na danna wannan, kun gani? Kun gani? Gashi. To haka su ne aikin shi, shine aikin wannan relative size ɗin. Sai kuma relative position ɗin, sai wannan shi kuma size ya danganta girma. Kowa ya san abin da ake ce ma size ko? To girma kenan. Sai wannan padding kamar kwantarwa, kamar hili haka, kamar bada fili haka. Shi bada fili ne wanda yake na gefe da gefe ba na cikin rubutu ba. Misali kun ga dai yadda yake ko? Gashi shine amfanin wannan padding ɗin. Sai kuma color. Shi kuma color already dama kun riga kun gani tun farko. Misali gashi mun caccanza mashi color misali gashi ga wannan kuma misali ga wannan irin wannan color ɗin masu haɗe-haɗe haka misali. To ya danganta dai daga kalan da kake so ka sa. Bari mu bar shi baƙi. Sai kuma texture. Shi kuma kaman ka sa photo a cikin text misali kamar wannan hoton mu ce muna so mu sa shi ciki misali sai muyi haka. Kun gani? Gashi nan ya ɗau ɗabi'ar wancan hoton. Rubutun gashi nan ya ɗau ɗabi'ar wancan hoton misali. Kun gani ko? Texture gashi nan idan misali za ka rage mashi, za ka yi zooming ɗin shi. Kun gani? Kun gani? Gashi nan yana tafiya misali. Bari muyi bold ɗin rubutun don ku gani. Bari mu abun nan, bari mu bashi font mai kyau wanda zai ba mu damar muyi wannan misali mu ce wannan misali. Kun gani? Ga abun nan ya fito haka kuna gani? Gashi kun gani? Gashi yana caccanzawa daidai inda nake so rubutun. Kun gani? Kun gani? Gashi ka gani? To shine amfanin wannan texture ɗin misali. Sai wannan opacity. Shi kuma opacity kaman dusashe abu. Kun gani? Imma shape ne ko photo ko wani abu kana so ka dusashe shi to amfanin wannan kenan shine gashi haka misali. Sai rotate. Kowa ya san abin da ake nufi da rotate, jujjuyawa kamar haka misali. To shi amfanin wannan kenan. Sai wannan mask shi kuma kaman za ka ɗan bunnan ɗin rubutunka misali. Kun gani? Haka misali ka ciccira shi dai duk yadda kake so misali kana so wani wuri. Kun gani? To shi amfanin wannan kenan duk da ba a cika wani amfani da shi ba amma dai shi amfanin shi kenan. Sai wannan font shi kuma kamar ɗabi'ar rubutu ne misali, yanayin rubutu misali. Kun gani? Gashi nan ka caccanza duk wanda kake so misali. Muna gani? Gashi nan rubutunmu ya canza. Muna gani? Gashi nan ya ɗan samu wani rubutu mai kyau misali. Sai wannan bold style ɗin misali ya danganta shi kuma. Kun ga rubutunmu ya kwanta, ga na taɓa wannan alamar I ɗin rubutunmu ya kwanta. Wannan kuma bold misali ya ɗan kumbura in kuna lura. Sai wannan kuma shi kuma zai sa mai layi. Kun gani? Idan kuma ina so in cire sai in zo in danna inda aka yi alamar T cancel ɗin nan sai in danna zai dawo rubutun mu zai dawo daidai. Sai wannan curve ɗin shi kuma amfanin shi kuna gani shine wanda muka yi amfani da shi ya misali wurin certificate ana gani gashi Ya kwanta rubutun mu lafiya lau, kuna gani? Gashi ya kwanta lafiya lau, kuna gani? In ma ta ƙasa muke so ya kwanta, kuna gani? Gashi lafiya lau yana yi. Gashi nan lafiya lau in sha Allah. To sai wannan shi kuma background ɗin. Background shi kuma background text background kenan. Text background, inuwa bayan rubutu kenan. Bayan rubutu a sa mashi wannan colour ɗin. Colour na bayan rubutu misali ya danganta daga da kake so ka sa misali. Kuna gani? Idan kuma za ka cire sai ka kashe misali. Sai ka kashe, gashi ya fita. Wannan ma sai ka zo sai ka kashe, gashi ya fita lafiya lau. Sai wannan align, shi kuma idan ka yi rubutu da yawa za ka tsatsara shi. Kun gani? Kun gani? Za ka mammai da shi gefe, wannan ya koma gefe, wannan ya tsaya tsakiya, wannan kuma haka. To ya danganta justify da me da me, gashi nan dai. Ya danganta daga da kake son rubutunka misali. Sai wannan shi kuma, sai line space shi kuma misali, kuna gani? Mammatsa rubutu da idan ka ja shi gaba zai bubbuɗe, idan ka mai da shi kuma zai gaggame. Shi ne wannan. Kuna gani? Wannan in word word kenan. Wannan gashi nan word word kenan, zai rarraba su a word word. Wannan kuma letters letters haka zai rarraba su. Shi ne amfanin wannan spacing ɗin. Shi kuma wannan line spacing ne misali kamar wannan. Da shi line spacing zai aiki wurin shi, kuna gani? Gashi ya ba da tazara tsakanin layi da layi kenan, paragraph ya ƙara paragraph. Sai wannan stroke shi kuma abu ne na bayan rubutu. Kun ga ina kunnawa yayi. Kun gani? Ga wani shinge nan ya shiga baya kenan. In misali ja nake so ya shiga, in wannan duk kalan da nake so ya shiga, misali bari in ce ina so in sa baƙi, sai in zo nan in ƙara shi, za ku ga ya fita da wani, kun gani? Gashi nan ta yi yawa. Gashi nan ina ƙarawa za ta fita. Ina ya danganta kuma daga kalan da nake so, misali in ce ina so in sa wannan, kun ga ita za ta fita. To wannan kenan. Sai shadow. Sai wannan shadow. Gashi nan idan na kunna shi kuma inuwa ne da yake zuwa a cikin rubutu. Kun gani? Gashi yana ɗan zuwa bayan rubutu kaɗan kaɗan. Kun gani? Gashi nan shi ne ake kira da shadow. Sai wannan inner shadow ɗin shi kuma na cikin rubutu, cikin rubutu inuwan yake zuwa. Kun gani? Ga nan tana ɗan lulluɓewa. Kun gani? Gashi nan, gashi nan tana ɗan tafiya da inuwan. Kun gani? Gashi, gashi haka. Misali wannan kuma ta ƙasa. Kun gani? Kun gani? Gashi tana tafiya haka. Misali muna gani ko? Sai wannan shi kuma inbox. Misali shi kuma yana kakkarya rubutu ne misali. Kuna gani? Gashi amfanin shi kenan shi. Misali kun gani? Kuna gani? Gashi nan dai sai ka jajja ka gyara misali. Sai wannan shi kuma, shi kuma wannan amfanin shi misali. Shi wannan amfanin shi misali bari mu rage girman rubutun ku gani. Misali bari mu zo relative size. Amfanin shi kenan shi. Kamar misali mun rage mashi girma. Misali ace mun rage mashi girma. Sai mu zo wurin ina yake, ina yake in ba shi ba. Wannan idan muka ja haka kuna gani zai ɗan yi bend haka misali. Zai ɗan yi bend haka kamar 3D amma dai ba 3D ba ne. Kuna gani ko? Amfanin shi kenan shi misali. Sai wannan shi kuma 3D rotate. Kuna gani? Shi kuma kamar rubutu ya ɗan kwanta haka, haka irin wannan kwanta, kuna gani? Irin ya ɗan yi nisa haka misali irin ya ɗan tafi haka misali. To shi amfanin wannan 3D ɗin kenan. Bari ku ga ma dai amfani, cikakken amfanin shi idan muka danna wannan 3D ɗin shi kuma idan muka kunna misali muka ɗan ƙara haka misali za ku ga wata inuwa daga can baya misali. To idan muka zo nan 3D rotate haka misali, kun gani? Ga ta nan ta fito misali ko kamar haka, kuna gani? Ana gani? Ga ta nan ta fito misali. Ana gani? Gashi, gashi ta fito. Gashi rubutunmu ya zauna kamar yana kan wani doron wani abu ko? Gashi ta fita, ta fita lafiya lau. To amfanin wannan kenan.
Amfanin wannan kenan, wannan 3D ɗin. Sai wannan kuma misali shadow, idan muka kunna shi kuma za ta bamu inuwa da ke ƙasa. Ana gani? Gashi nan ta bamu wata inuwa da ke ƙasa. Misali ana gani? Gashi in muka rage, gashi ana gani inuwar kenan tashi. Sai wannan reflection. Idan muka ce reflection, kun gani zai bamu, kun gani yana tafiya da kaman rubutun ne yake maimaitawa a ƙasa kaman an aza shi a wani guri misali da yake irin haka mai glass ko wani abun nan. To shine amfanin shi wannan reflection ɗin. To sai yauwa, sai ɓangaren kuma wannan, sai ɓangaren shapes, sai ɓangaren wannan misali sanya hoto ko wani abu. Wannan wurin star, stickers inda aka sa, inda aka sayi hoton stickers da star da plus. Idan ka shiga zai baka stickers ne. Ya danganta daga stickers ɗin da za ka yi aiki. Ga su nan, ga su nan, gashi nan kala kala da emojis misali da stickers da wane ne wane ne, ga dai shi nan. To ya danganta daga wanda za ka yi aiki ne misali kai so yauwa. Ya danganta daga wanda za ka yi aiki ne misali sai idan mu ya danganta daga wanda za ka yi aiki ne. Ya danganta daga wanda za ka yi aiki ne. Wannan kuma import. Import wuri ne na sanyo hoto misali kaman ka sanyo wannan hoton misali haka ka sanyo shi. Misali ga hoton misali Five Pro Arewa misali, sai in sanyo shi haka. In ce ina so in ɗan yi wani aiki da shi. Akwai wani aiki da zan yi da shi ya. Misali sai in ce ina so in sanyo shi haka misali. Kun gani? Gashi ya zo a matsayin hoto misali, sai in je in ajiye shi inda nake so misali ce zan ajiye shi a nan misali. Kuna gani? Gashi. To shine amfanin import. Shine amfanin import misali. To bari in bar wannan hoton, akwai aikin da zan yi shi kuma. Sai wannan draw. Shi kuma draw kaman misali ka zana abu ne da hannunka misali. Kuna gani? Gashi ina zazzanawa, kun gani? Gashi ina zazzanawa misali kaman bari in goge. Misali kaman signature da yake kan certificate ɗinmu misali, bari in yi shi in gani. Kuna gani? Kuna gani? Gashi da na danna wannan alamar ta good ta tick, shi kenan ya zama signature. Kuna gani? Za ka iya yin signature da shi ko wani abu makamancin haka misali. To sai wannan wurin shapes. Shi kuma shape, kun gani ina dannawa gashi ya bani shape na alamar. Idan ina so in canza mashi kala kuma sai in zo nan, kuna gani? Gashi ya bani. Idan kuma ba wannan nake so ba, ba wannan shape ɗin nake so ba, sai in danna inda ƴar ƙaramin kifiyan nan in danna, sai in ɗauki duka symbol ɗin da nake so, symbol ɗin da nake so. Misali in ɗauki wannan mai alamar tambarin ko misali, sai in matse shi haka in jawo shi, kun gani? Gashi nan inda kibiya, inda alamar ball ɗin nan babba, sai in ɗan ja, in ja, in ja ciki, in ja waje. Kuna gani? Gashi yana ƙara girma yana ragewa. To shine amfanin wannan wurin shapes kenan. Bari muyi aiki da wannan shape ɗin misali. Sai shi kuma wannan bezier ɗin nan inda aka sa bezier, shi kuma zai baka wani abun nan ne haka. Kuna gani ko? Misali bari in jaye wannan misali. Kun gani? Misali kaman shi ma wani pattern ne misali haka za ka zana. Misali bari in sake yi ku gani. In na zo bezier misali sai na ce ina so in gashi. To duk inda na kamo nan, kun gani, zai bani wani abun nan na daban. Idan na sake kamowa nan, kun gani? Na sake kamowa nan, kun gani? Na sake daga nan na sake, kun gani? Zai bani wani abu kaman haka daban. Kuna gani? Misali ana gani? Misali kun gani? So idan na zo nan na ce good, na je na ce tick, kun gani? Ya bani wani abu haka gashi kaman algaita ko wani abun nan. Kuna gani? Gashi haka. Kun gani? Gashi misali a ce misali sai in zo in ƙara kaurara shi wurin stroke misali, sai in sa mashi wannan, kun gani? Gashi yayi kauri. Kun gani? Gashi na samu wani ɗan logo ko wani abun nan. Kun gani? Kun gani? Gashi in jujjuya shi yanda nake so. Kun gani? Wannan kenan. Misali bari in zoom in ɗin shi in ajiye shi nan misali.
Ana gani? To sai wannan shi kuma misali ina muke? Sai arrow. Shi kuma arrow amfanin shi kun gani gashi ya ƙara girma, ya danganta daga arrow da kake so. Misali kun gani ga kalolin arrow nan, misali wurin kan shi ko wani kana caccanzawa. Misali ga daga wurin kai ka caccanza shi ka mai da shi yanda kake so, kana gani. To wannan kenan. In ka rage kuma zai rage, zai opacity kenan. Wannan opacity ne mai zaman kanshi misali. To idan muka zo mu ɓangaren shape shi kuma haka, misali muna so muyi copy ɗin shi, da mun danna copy kamar dai yadda muka yi a wurin text. To shi ma ga shi. Sai wannan position, misali position shi ma ga dai yadda muka yi wurin text duka, shi ma dai haka za ka mashi. Wannan relative size ɗin shi ma kun gani ƙara girma ne da wannan color shi ma canza mashi color, kun gani. Sai mu sa color da muke so misali, kuna gani ga shi. Sai texture shi ma yana da texture, sai ka zaɓi hoton da kake so ka sa mashi. Misali mu ce muna so mu sa wannan hoton, ko da za mu sanyo shi za mu ga ya shiga gurin. Misali bai yi ba, bari in yi haka, bari in sanyo shi. Misali in ce ina so in sa wannan misali. Me yasa bai yi ba? Misali in ce ina so in sa wannan misali. To ya ƙi dai, ban san dalilin da ya sa ba. To shi ma dai za ka iya mai shi adding ɗin wannan in sha Allah kuma zai hau lafiya lau. Sai ina tunanin daga wayana ne. Sai wannan opacity shi kuma za ka iya mai jan shi baya. Idan ka ja shi baya zai dasa shi daga, kun gani? Kuna gani gashi ina ja ina ƙarawa. To wannan kenan. Sai wannan color filter shi kuma ya danganta daga filter da kake so ka bashi, kowa dai ya san filter. Sai stroke shi kuma ka ɗan ƙara ma abun nan ɗin, kun gani gashi nan yana ɗan kukkumba haka misali. To wannan kenan. Sai eraser shi kuma kowa ya sani abin da ake nufi da erase, kamar ka cire background ɗin abun gaba ɗaya. To shi ne wannan. Sai wannan shi ma eraser mask ɗazu mun yi bayanin shi, da wannan 3D ɗin duka dai mun yi bayanin su duka, su ma duka da zai yi amfani wurin rubutu duka haka zai yi amfani a wannan wurin shi ma. To sai mun haɗu a cikin bidiyon mu na gaba in sha Allah. Nan muka kawo ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.